Shi yasa suke ta fita suke tafiya Kwankwasiya ko yanzu in ka duba su waye suke zuwa wajen Barau, ba 'yan Kwankwasiya ba ne, masu mukami ma na gansu wanda suke da mukami. Me igiyar zato? Shi Barau na gaya maka, yau in ka zo wajensa ya taimake ka, in ka ga ba za ka zauna ba ka tafi, shi dai ya taimake ka domin Allah, domin ya ɗauki faɗar Annabi. Kyautatawa tana cikin tsari na Barau Jibrin. Yau in ka duba, ai ba mutanen Barau ne suke tafiya 'yan Kwankwasiya suna karɓar su ba, a'a, 'yan Kwankwasiya ne suke layi a ofishin Barau Jibrin ake karɓar su saboda kyautatawa da iya siyasa da taimakon al'umma. Duk ga su daushe nan, duk sun je an karɓe su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ni sunana Gidada Ahmad Satatima, tsohon babban mataimakin gwamna na musamman a harkar yaɗa labarai, kuma mataimaki na musamman a ofishin a mataimakin Senate President, wato Barau Jibrin Maliya.
Me yake tafa da kai wannan fili?
To na ji Sunusi Sirajo Kwankwaso ya yi magana a kan Barau Jibrin. To abinda Sunusi Sirajo ya kasa fahimta, yanzu an daina siyasar bauta, siyasa ake yi ta ci gaba, ta son juna. Kuma inda laifi da zai faɗa na Barau Jibrin shine ƙwaya ɗaya. Barau ya ɗauki faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Ma'ana imanin ku ba zai cika ba sai kun so wa ɗan uwanku abin da kuka so wa kanku. Shi yasa Sanata Barau ya yadda a gudu tare a tsira tare. Shi yasa shi kansa Sunusi Siraju yake cewa bayar da kuɗi ba shine siyasa ba, ka mutunta mutum, kuma ba wani mutunci da ya wuce kyautatawa, domin Allah ma da kansa ya ce yana son masu kyautatawa, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Har aka yi tsawatarwa akan masu rowa da waɗanda suke bautar da al'umma da waɗanda suke mulki su ci daga su sai iyalansu. To Barau ɗan a gudu tare ne a tsira tare. Kai Barau in ya gudu ma shi kaɗai ya tsira, in ka tarar da shi za ka ci, in baka sani ba to tambayi Habule. Wannan Habu Tabule shi ne wanda yake cikin ku kuka yi masa riƙon tsauri, kuka kashe shi da yunwa, ba sutura, ba abinci, babu kyakkyawar rayuwa. Amma da ya je wajen Barau Jibrin, Barau ya ce ai ni duk wanda ya sallama gidana wallahi zan karɓe shi hannu biyu. Yau ka duba yadda ya gyara rayuwarsa, da kansa yake cewa ya samu 'yanci. Kuma yau ko da Habu Tabule zai dawo ɓangaren ku, wallahi Barau ba zai ga laifinsa ba. Shi dai ya taimake shi domin Allah. Domin in ka duba har zancen da kake cewa wai duk wanda ka ga ya bi Barau bai san Barau ba, ko kuka san Barau, ni na san Barau fiye da kai. Domin Barau tun yana aiki a gidauniyar jihar Kano, da shi da Ahmad S. Aruwa PRO na jam'iyyar APC a yanzu, da sakatarenmu na Elders na mazaɓar Shahuci a Shahabu Bello Madaki, wanda ta sanadiyar a Shahabun na san Barau, tun lokacin na san shi, lokacin kuwa baka san shi ba, baka san lokacin da Barau ya tsaya takarar kansila ba, muka je primary election bai samu nasara ba. Ka san Barau ne a siyasa lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauke shi ya ba shi kwamishina, kuma kwamishinan da aka ba shi guri ne wanda sai da Barau ya riƙa sai da kaddarorinsa da abin da yake da shi yake kawowa ya ga jama'a ya ba su ɗari da kwabo, saboda shi bai yadda a zauna wato shi kaɗai zai rayu wani ba zai rayu ba. In ka duba ko inda yake wakilta Kano ta Arewa, ka je ka tambaye su, ba a taɓa wakili, ai an yi sanatoci kafin shi, amma wa ake zance? Barau Jibrin. Domin shi ne ya yadda 'yan jama'iyya yadda zai ci abinci yake ɗaukar abinci ya ba su, kowa ya kai gidansa da al'ummarsa. Shi ne ya yadda yadda zai tuƙa mota ya ji daɗi ya tafi uzurinsa, ya ɗauki motoci ya ba wa 'yan jama'iyya. Kai a yanzu nan ma babura sama da 10,000 suna nan a ƙasa zai raba wa 'yan sanda. Na 'yan sanda an sa musu sitamfi.
Wanda zai nuna babur ɗin ko a ƙasa ka gan shi a ajiye a kafe, ka san na police ne. Na sojoji su ma an sa musu Tambarin soja, wanda ko a kafe ka gan shi ba kowa a kusa da shi, ka san na soja ne. Barau Jibrin Maliya shine sanatan da ya ƙirƙiri Open University a local government 13 kakkaf. Sanata a faɗin Najeriya babu wanda ya wannan. Barau Jibrin shi ya ƙirƙiri stadium ta yin bal local government 13 kakaf. Faɗin local government 13 ɗin nan, a sanatocin da muke da su Najeriya kakaf ba mai irin wannan. Barau Jibrin shi ya sayi motoci na sufuri ya zuba su a Kano ta Arewa, wanda za su zagaye local government 13, suna nan suna aiki saboda ɗalibai. Barau Jibrin shine ya ɗebi ɗalibanmu ya kai su ƙasashe daban-daban. Ko a Federal University Dutsen ma yanzu in ka je akwai mutum 507 suna nan, Barau ne ya ɗauki nauyin karatunsu har su kammala. Barau Jibrin ne a yanzu haka yana nan ana ta tantance ɗalibai waɗanda za su tafi ƙasashe daban-daban su je su yo digiri na biyu, su yi karatu, karatun da babu shi ma a ƙasar nan, wanda za su dawo su taimaki ƙasarsu. Barau Jibrin shi ne wanda yake ba mata jari, yake ba da injin markaɗe, injin murza taliya, buhunan fulawa. Barau Jibrin shine ya sai taki kwanan nan tirela 39. Har yanzu raba takin Barau ake a faɗin jihar Kano kakaf, sama da buhu wanda gwamnati ta bayar. Gwamnati ta ba da nata, ta ba sanatoci mota biyu, ta ba 'yan majalisun tarayya mota ɗaiɗai, ta ba wa gwamnoni mota goma goma. Barau da kuɗinsa na kasuwa ya ɗiba ya sai tirela 69 ya raba wa al'umma. Ai ɗan kasuwa ne, kar ka manta tun da Barau yake a rayuwarsa da ya ma'aikaci ne, na gaya maka ma'aikaci ne a gidauniyar jihar Kano. Da ya bar aiki ya shiga siyasa, daga siyasa ya yi ɗan majalisar tarayya a Tarauni. Yana barin wannan kujerar ya faɗa kasuwanci. Kai, hatta a daidaita sahun nan da aka kawo lokacin Malam Ibrahim Shekarau, Barau Jibrin Maliya a matsayinsa na ɗan kasuwa, ɗan kwangila, shi ya kawo su. Saboda haka Barau yana haɗa da kuɗinsa na kasuwanci da abin da ya samu a majalisar dattawa yake ƙulla ya ba mutane. Ai baka ji wani sanatan ma fitowa ya ce shi ma yunwa yake ji, kuma na Kano neman taimako yake yi?
Amma Gidado Ahmad Shettima, idan ka faɗa ka su suna cewa siyasar gidan Barau Jibrin kaman kabarin Bature ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na ciki ne ya san irin azabar da yake sha, sakamakon waɗanda suke ciki ba a taimaka su, ƙoƙarin a ɗauko
Shi yasa suke ta fita suke tafiya Kwankwasiya. Ko yanzu in ka duba su waye suke zuwa wajen Barau, ba 'yan Kwankwasiya ba ne? Masu mukami ma na gansu wanda suke da mukami. Me igiyar zato? Shi Barau, na gaya maka, yau in ka zo wajensa ya taimake ka, in ka ga ba za ka zauna ba ka tafi. Shi dai ya taimake ka domin Allah, domin ya ɗauki faɗar Annabi. Kyautatawa tana cikin tsari na Barau Jibrin. Yau in ka duba, ai ba mutanen Barau ne suke tafiya 'yan Kwankwasiya suna karɓar su ba, a'a, 'yan Kwankwasiya ne suke layi a ofishin Barau Jibrin ake karɓar su, saboda kyautatawa da iya siyasa da taimakon al'umma. Duk ga su Daushe nan, duk sun je an karɓe su.
Idan yana iya kyautatawa da riƙe mutane, me yake sanya kuma 'ya'yan gidan nasa da 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC suke kukawa, musamman a kan halin da ake ciki a
To ba sai ka gaya min waɗanda suka koka ba, ai Allah shi yake iya yi wa kowa. To Allah ma da ya halicce mu, wani ma yakan koka ya ga cewa laifin me yayi bai samu kaza ba ko bai zama kaza ba. Ba Barau ba, Barau ɗan adam ne kamar kowa. Amma ina so in gaya maka, a 'yan siyasar da muke da su a jihar Kano kakaf, babu wani ɗan siyasa wanda yake kyautata wa al'ummarsa. Na lissafo maka kaɗan daga cikin abubuwan da Barau yake. Kai manemin labari ne, ɗan jarida, ka gaya mun wani sanata ko wani wanda yake kwatanta irin wannan abin sama da Barau a faɗin Najeriya.
Amma idan ka faɗa haka kace 'yan siyasa kaf Kano.
Kakakaf, kowa yana iya iya wasu, amma ba sama da Barau. Kuma ina so in gaya maka, idan aka tafi kai Barau fa, bari in gaya maka, a jama'iyyar mu ma ta APC ba yadda ba a yi ba a taɗiye shi ya rasa kujerar. Allah ya sa ƙarfin addu'ar mutanen Kano ta Arewa, Ba a raba su da kujerar ba. Yau ga ta nan suna jin daɗinta, suna amfana ta. Saboda haka in ka ci wani a haɗu a siyasa, inna ta san kalwa kai, wannan babu wannan yayin a yanzu. Maganar da ake yayi, ka ci ka sha yadda ka ci ka sha, ka kyautata wa al'ummarka. In za ku tsaya ku taimaki 'yan uwanku, 'yan jama'iyyarku, ku yi musu abin da kuke wa kanku, ku so musu abin da kuka so wa kanku, kamar yadda Barau ya so wa kowa. Ku yi yanzu irin wannan zantuttukan
Amma idan dai har kana ba da kariya, idan dai har kana ba da kariya akan naka gwanin Barau Jibrin na cewa Mai iya wa ɗan adam sai Allah.
Ba kariya ba ce faɗar.
Me yasa su Sunusi Siraja da 'yan Kwankwasiyar kake ganin baikensu na cewar za su iya wa kowa?
Su yanzu cewa suka yi waɗanda suka fita butuli ne. Yanzu in ƙara baka misali da Habu Tabule, wahalar da ya yi wa Kwankwasiya, Sunusi Siraja ko ɗigon ta bai yi ba. Ka tambaye ni dalili. Dalili ko shine shi Sunusi Siraja Kwankwaso yana cikin manyan shugabanni. Duk abin da za a yi sai naira ta ratsa, ɗan takara zai ba da kuɗi, kowa ya zo zai kawo gudunmawa ko kyautatawa.
Wannan zargi kake ko kuma tabbaci ne kake da shi?
A tsarin siyasa ina gaya maka wannan, ka daina ɓata kanka lokaci. Ai sun yi ta kuka 'yan jam'iyyar su a kafafen yaɗa labarai cewa duk wani ɗan takara in ya zo sai ya ba da wani abu. 'Yan jam'iyyarsu suna ji yanzu, 'yan takararsu A jam'iyyar ita kanta NNPP.
A jam'iyyar ku ko a wace jam'iyya kenan?
Saboda haka Habu Tabule shi kuma ɗan dakon jam'iyya ne, yake amfani da iliminsa da waƙe-waƙensa da yadda zai taimaka jam'iyya, amma sai da ƙarfinsa ya ƙare. In ka gan shi kai zaka ce ya shekara 80, amma yanzu da ya yi sallama neman aure za a bashi, saboda ya dawo hayyacinsa, da kansa ma ya ce ya samu 'yanci. Ni abin da nake ba da shawara ga duk 'yan siyasa, ba Sunusi Siraja ba, mu ɗauki faɗar Annabi kamar yadda Barau ya ɗauka: la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ku ba zai cika ba sai kun so wa 'yan uwanku abin da kuka so wa kanku. Barau ya so wa al'ummar jihar Kano, shi yasa a yanzu ma a bada taki, ba Kano ta Arewa ba, yace a bayar faɗin jihar Kano kakab, ga sama da buhu 40,000 a raba al'umma a yanayin da ake cikin na damina.
Don haka shi Barau kaɗai yake da wannan sifar kenan. Wai sun ce ai saboda wai yana da wata buƙata da zai so da ita nan gaba, shi yasa yake wannan abu.
Wata To Allah da ya halicce mu, Allah da ya halicce mu, ka duba halitta ta irin ta Allah da kyautatawa, ka fahimta? Amma cewa yi ku yi kaza, in kuka yi ga abin da zan baku. Me idan ɗan adam yana kyautatawa, yana shugabanka, ka zaɓe shi, ya kyautata maka, kai ta zaɓarsa mana. Ai in akwai abin da ya fi gwamna, ina tabbatar maka Barau in ya tsaya za a zaɓe shi. Kuma kamar yadda yake faɗa a haɗu filin zaɓe, in jama'iyyar APC za ta tsaye da Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan takara, kowace jama'iyya take ganin za a kara, to minti 10 ya isa an shafe ta.
Amma ba Barau ɗin yana ciki ba suka dinga ɗaga ku har sau biyu suna buga ku da ƙasa?
Barau ya ci zaɓe. Da suka ɗaga mu har sau biyu suna shine ɗan takara, kar ka manta cewa ne Amma ya faɗi shi a ɓangarensa, sun iya kayar da shi.
Amma baya ciki?
Duk taron dangin da suka yi sun iya cin, ai sun san waye Barau, kuma sun san Kano ta Arewa. Yanzu ai ya buɗa daga Kano ta Arewa ya faɗo Kano ta Tsakiya, ya tafi Kano ta Kudu. Ka tsaya ka ga yadda abubuwan za su kasance. Mu Barau kira muke, duk wani mai kishin Kano, duk wani mai son jihar Kano, musamman akwai a Kwankwasiya na akwai masu kishi, akwai irin su Kabiru Alasarorin, kullum ina faɗa, akwai irin su Kawu Sumaila, su zo a haɗa kai yadda za a yi ci gaba da yi wa al'umma hidima.
Haɗa kai ku Ku haɗa kai ku me?
Amma yanzu maganar siyasa, Mu haɗa kai a kafa gwamnati ta al'umma gaba ɗaya wadda
Shine za ku shiga tsarin su kenan, jam'iyyar su.
Abin da ake a Kano ta Arewa aka fara a Kano Santaral da ta Kudu, ya zama ko ina haka ake. Kuma kar ka manta yanzu fa hukuma ce su kutum wadda za ta kula da jihohi bakwai. Barau Jibrin ya kai motion, aka sa hannu, tana nan yanzu za ta fara aiki. Tsaro zai ƙara yawaita, ayyuka zai ƙara, za a samu cikakken tsaro, za a samu ayyuka fiye da da. Duk wannan abubuwan da nake gaya maka za a ninninka su.
Amma suna zargin cewar halin da al'ummar jihar Kano ko kuma al'ummar Najeriya suke ciki na ƙuncin rayuwa da matsi, matsayin gwanin naka Barau Jibrin ana gani yana da rawar da zai iya taka domin a samo al'umma sauƙi, amma galibi manufofin da gwamnatin tarayya take zuwa da su yana ɗaya daga cikin masu yabon su ma ya nuna ya gamsu da su.
Saboda Na'am. To kar ka manta Barau sanata ne, sanata kuma mai wakilta ire-iren Barau A majalisar dattawa su 109 ne, kar ka manta da wannan. Ka fahimta?
Amma ba shugaba bane ba shi?
Saboda Ina nuna maka shugaba su ai suka shugabantar da shi. Tinubu ne ya shugabantar da shi? 'Yan majalisun su na dattawa su suka shugabantar da shi. Yau in suna so ya su canja, gobe in suna so sai ya zama senate president, jibi in suna so sai ya zama ma floor member sanata.
Amma dai a yanzu ba shi da power da idan abu ya zo.
Saboda haka a gudunmuwar ka ɗauki gudunmuwar da yake ba al'ummarsa, akwai wanda yake tafiya yake faɗi tashi. Ai za ka yi wa mutum hukunci ne akan abin da yake aikata, ba akan abin da kake tunani ba. Kuma in kana wannan maganar, ai gwamnoni kakaf, gwamnonin da suke faɗin tarayyar Najeriya 36 ko 35, inda rawar da ake buƙata a taka su suka yafi kamata, domin su suka fi kowa ƙarfi a dimokuraɗiyya, domin gwamna shine chief security na jiharsa.
Amma su waye suke zartar da doka?
Nan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf shine chief security.
Su waye suke zartar da abu idan ya zo daga gwamnatin gwamnati?
In ka ɗauki in ka ɗauki Abba Kabir Yusuf, tsaya in baka misali. Abba Kabir Yusuf ya haɗu da gwamnoni kakaf, suka je suka zauna da shugaban ƙasa, suka ce mu ne wakilan talaka da ƙasa. Kar ka manta, shi fa Barau a tsari doka kawai zai duk wannan abubuwan da yake yi, shi yake so ya kyautata wa al'umma. Shi yasa yake haɗa da abin da ya samu da kuɗin da kasuwancinsa yake ɗaukowa kullum, yake faɗi tashi saboda yanayin da ake ciki. Yake so shi a matsayinsa na Sanata Barau, nauyin da aka ɗora masa, nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke. Amma gwamnoni suna da yadda za su je su zauna da shugaban ƙasa su ce kaza da kaza da kaza ba mu yadda ba, ga abin da muke so.
Amma Wannan
Kuma shugaban ƙasa dole ya saurare su.
Wannan maganganun da kake a Honorable Gidado, suna cewar duk wannan hangen da kuke na kujerar gwamnatin jihar Kano, sun ce ku taka a hankali, kujerar sanatan ma da kuke kai za ku yi bi babu.
Malam Adamu. Allah ne mai yi. Idan Allah ya so al'ummar jihar Kano da ni'ima, sai ya ba su Barau. Idan Allah ya so jarrabar su, sai wani ya zo ya ci gaba, ko kuma na kai ma ya ci gaba. Amma dai ina so in gaya maka, Barau in Allah ya bashi, al'ummar jihar Kano za su yi farin ciki, za su ji daɗi, za su yi murna, zai kyautata musu, zai kare dukiyarsu, za su amfana da dukiyarsu fiye da yadda ake amfanar da su a yanzu. Saboda haka kuma cin zaɓe da faɗuwa na Allah ne. Ni ban isa in ce maka Barau sai ya koma sanata ko sai ya zama gwamna ba, domin iya abin da zan iya zan yi, amma Allah ya gama tsarinsa, ba shi da sabon aiki. Amma mu a hasashenmu muna kyautata wa Allah zato cewar duk mutumin da ya jibinci al'amarin al'ummarsa, to Allah ba zai wofantar da shi ba. Duk mutumin da ya tsaya akan gaskiya da adalci, Allah zai shige al'amarinsa ya taimake shi, domin Allah ne da kansa ya ce inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Allah ya hana zalunci. Barau Jibrin mutum ne mai kishin jihar Kano da al'ummarsa.